وما فيه مذموم وما فيه من ددي، وما ظلم الهادي ولا من نادقا، وما جاء بالفحشاء من الدار سندي. وأفضل خلق الله حقا محمد، وأمن كل الرسل في اليوم والغد.
عليه صلاة الله ثم سلامه،
وللفخر في ذكر الحبيب محمد. عليه صلاة الله ثم سلامه، من هي كمر يزدري كل سرخدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، أجرني أجرني مصطفى يا ومنجدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، أجرني يا طه بنيل المسدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب كلهم خير مرشدي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
هذه هدية منا إليك يا رسول الله. هذه هدية منا إليك يا رسول الله. هذه هدية منا إليك يا رسول الله. Alhamdulillah, da wannan wayewa da aka yi cikin hidima ga janibin annabi cikin salati da tasalimi da madahu, wanda aikin Shehu Ibrahim kenan. Duk inda ya shiga ya fita zai ce da yaban annabi na samu kaza. Alayhi salatu lillahi summa salamu bi kasarati tasalimi alal Mustafa fukutu. Yana cewa tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah, da yawan salati da tasalimi ga manzan Allah na fifici zamani na. Sai gashi amfaninsa ba wanda bai sani ba. Wani gurin zaka ji na salatan wa madahan minhu kad sirtu jailama, da salatin Allah da tasalimi da nake wa manzan Allah na zama farin wata shakallo. Wani gurin zaka ji yana idza ka midar fikiri madahatu Muhammadan fasirtu zakan azzari bi iyasi tudhi'u liyal afaq wa ta ka annani ushahidu gaibal gaibi duna nu'asi. Yace in na ji bana ganewa annabi nake yaba kurum. Wani gurin zaka ji na hasantu bihi dini wa duniya ya summa man tafarra'a minni fina wa mafirashi, hasantu bihi hizbi wa ahla mawaddati wa kulla fatan ya tilana wayu mashi. Wato da dafa'in da jalabin yana cikin diwani. A cikin sa ake samun karatu, a cikin sa ake samun ilimi, a cikin sa ake samun ɗaukaka, a cikin sa ake samun wadata, a cikin sa ake samun dafa'i da jalabi da komai na alhairi. Saboda haka Allah ya bar mu a cikin wannan da'ira ta diwani. Allah ya ba mu fahimtar sa, ya ba mu istigiraki a cikin sa. Ko ka baka gane fassarar da ake faɗa, baka gane luga ba, yaban annabi ne yabi. Eh, ko ba gane ma'anarsa da fassararsa ba. Ni lokacin da daman nake ni ban kallafa kaina dole sai na san fassara ba. Yaban annabi ne. Eh, yaban annabi ne shi da larabci aka yi ko annabi ba larabe ne. Ko da wani yare kai bi manzan Allah, annabi ya ji kuma zai yi farin ciki da kai, ballantana kuma da yaransa. Saboda haka ba abin da za mu iya cewa sai godiya. Mun samu abin da muka samu a cikin dalilin yabon annabi, kuma muna ci gaba da abin da muke samu. A baya da wasu in suka tsallako suna zuwa ne da alburda a biya musu, wasu su ɗauko tahani a biya musu, wasu su ɗauko diwani a biya musu, wasu tsiya tunaninsu diwanin nan ake da yabo. Gaskiya ne haka ake, amma kuma a cikinsa komai yanzu kuma yake fitowa daga baya. A cikinsa komai yake fitowa. Lokacin da aka fara sa tafsiranmu a rediyo, wasu na cewa daman ana tafsiri, in aka yi mu ce ai shekara 20 kenan ana wannan aikin na tafsiri. Na takware da gaske ita muke diwani ko na ce har yanzu diwanin ne, har yanzu shine dai diwanin ne. In ka ji fasarar Qur'ani ta cikin falalar diwani ce, in ka ji hadisi ta cikin falalar diwani, in ka ji fiqh ta cikin falalar diwani, domin yaban manzan Allah shi. A cikin yaban manzan Allah ake samun komai. Allah ya bar mu a cikin wannan da'ira. Kuma muna kira ga sauran yan zawiya kamar yadda suke zuwa, to wanda ba fa ya zuwa yana kusa, halar annabi tana neman sa. Kamar yadda kake gani ana sa kyamara ta haska, to haka kyamarar manzan Allah take kallon ka. Kada ka ce ka ɓuya wai akwai sanyi akwai waye. A'a, ka fito ka yaban manzan Allah. In Allah ya ga dama duk sanyin sai ya haɗa ka da masu ɗiban kabeji da asuba, ka tafi lambu da asuba, ka ga neman halal ne ko? Ko masu kamun kifi, akwai wanda suke kamun kifi fa Cikin asalatu su tafi da gora kan ruwa, ko babu? Kaga aikin halal ne ko? To kaga in baka zo diwani da safe ba, to sai ma addu'a Allah tabaraka wa ta'ala, bayan kana musulmi kana mumini, Allah ya baka sana'a kamun kifi ƙarfe 3n dare, cikin mukumukun ɗari, cikin mukumukun sanyi. Ai neman halal ne. Eh, kuma neman halal ne. In baka zo diwanin ba ko kaya can kana kan gora kana alayhi salatu lillahi zumma salamu din. To saboda haka yan uwa muna godiya Allah, Allah ya saka muku da alheri. Masu kamun kifi kan ku ce mun raina muku sana'a ku, sana'a ku babba ce mai daraja ce. Allah ya yi magana kifi a cikin Alƙur'ani ko kuwa? Eh? Ba kifi ne? Shine fa lahman ɗariyar. Naman da ba sai ka yi bismillah ba, in za ka ba a yankawa. Ya Bahaushe yake kiran kifi ne? Kifi musulmin? To rago arnan nama kenan? Kifi musulmin nama. To yau ma mun gode muku. Za mu takaita a nan. Allah ya saka muku da alheri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Akwai wani ɗan uwa da Allah ya masa rasuwa, ɗan uwa ne batija ne, ɗan faira, Malam Quraishu, a Rimin Kebe yake. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sada shi da manzon Allah. Kuma zan tafi gurin jana'izarsa saboda sun yi waya tun asuba sun ce ƙarfe 8:30 za a yi jana'izarsa. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. A kowane musulmi in ya rasu, in ka samu labari, haƙƙi ne ka je jana'izarsa. In baka samu labari ba, kaga baka sani ba ko? Kuma ko da ka sanin, zuwa jana'iza fardu kifayatin ne. Shi kuma wannan zama da muke na jilsa na jilsa, shi ma yana daga cikin fardu kifayatin. Bari ma wannan fardu kifayatin din na karatun koyarwa, mu idan ba mu je gurin sallar jana'iza ta kowa ta kowa ba, akwai masu wakilta. Amma zama irin wannan a yanzu sai ɗaiɗaiku. Zama irin wannan sai ɗaiɗaikun gurare. Za ka je unguwa ka gama zagaya ta, ga yadda aka taro da safe, ana ɗaukan ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Musabahu Salik, Ibn Rashidi, Muktasar al-Khalil, ko Arba'una Hadisi, ko Bulugul Maramu, ko Muktar al-Ahadis, ko Riyadus Salihin, ko Bukhari, ko Muslim. To amma mu Allah ya azurta mu gwargwadon abin da muka dan fahimta, kullum muna irin wannan zama. Kaga kenan ashe idan ba mu samu damar halartar jana'izozi kullum da safe ba, to wancan faradu kifayatin ne za a iya isar mana. Mu ma mun ɗauki faradu kifayatin na wani ɓangare. Ina fata an fahimta. Amma idan abu ya zo, jana'iza ta zama da hantsi ne, kamar da ƙarfe 8:30 ko zuwa 9 ko 10, to kaga wannan muna da dama. Amma da sassafe jana'iza galibi ma dama ba mu sani ba galiban. To amma wanda muka sani ya zama nan muna da lokaci mu je. Saboda haka Allah ya masa rahama. Karatu kuma an jima bayan an fito daga zikirin Juma'a, insha Allah za a yau wani littafi za a yi ne an jima? Wancan satin wanne aka yi ne? Wancan satin Attajo aka yi?
Nurul Yaqin.
Wancan satin wanne littafi aka yi?
Nurul Yaqin.
Nurul Yaqin. Wannan satin za a yi Attajul Jami' lil Usuli fi Ahadith Rasul, insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.